Bakancan za ta buga dindufa a gaban annabi ko akan annabi. Ita farin cikinta kenan, abin da za ta iya kenan. Annabin ku na shigowa ba ta yi ba, sai ta nemi izini, ta ce ga abin da ne bakance. Ce kin yi wannan bakance? Ce buga. Ta buga dindufarta ibaratan an fariha bin nabiyil Mustafa. To da kowane abu da ya halatta da ya inganta a yi, inda to za ka iya bayyana farin ciki, musamman ciyarwa irin wannan. To da haka yake da kyau musulmi ya zama wannan wani namuzaj ne wanda kowane irin kai ba malami ba za ka yi karatu ba, to yi abin da za ka iya yi dai kana bayyana wannan farin cikin naka ko me shi. To muna murna musamman ma a malamai, gashi fuskoki na ga daban-daban, watakila sun rigayi maganganu, wanda a irin wannan zaman ne suke motsa mu a cikin soyayyar ta Annabi sallama, wanda shine mafi muhimmancin irin zaman haɗuwar, ya zama an sake motsawa dan abin da ka sani ma in dai an sake gaya maka shi, in dai kan annabi ne madalla, kuma daɗi zaka ji. Ba wai sai abin da ba a sani ba, sai abin da ka sanin ake gaya maka, amma ana gaya ma abin da kake so, zaka ba abin da zaka yi sai jin daɗi. Haka suna motsa mu, malamai da yawa suna motsa zukata da gaya musu wani abin da yake na farin ciki ko na baƙin ciki. Na farin ciki wanda ya faru a zamanin annabi alaihi salatu wassalam, wanda baka nan. Annabi ya haɗu da farin ciki da yawa tare da sahabban nan nasa, amma baka nan. To sai a gaya maka shi, kaji kaji kaji, dan kai ma me kai musharaka da su wurin farin cikin. Baka zo zamanin ba, amma kai farin cikin da waɗancan suka yi, kai ma kai musharaka da su. Ko abin da yake na baƙin ciki, abin da yake na damuwa da annabi alaihi salatu wasallam ya kutsa ya shiga. In kana jin tarihin Ɗa'ifa, ko ka yi tarihin yaƙin Uhudu, ko ka ji wasu abubuwa da annabi ya kutsa na makhatir da kuma masa'ib wanda annabi ya fuskanta, sai ka ji baka ji daɗi ba, kamar yadda waɗannan abokan nasa ba su ji daɗi ba, sai ka musharaka da su cikin rashin jin daɗin. Amma wata tambaya guda ɗaya, da abincin na farin ciki da ya faru tsakanin sahabbai da annabi a lokacin annabi, da abun bakin ciki wanda ya faru tsakanin annabi da sahabbansa a wancan lokacin gaba ɗaya, me ya faru? Me yasa suke bakin cikin su sahabbai? Me yasa suka tsaya wajen suka ba da ransu saboda kare annabi? Me ya jawo tsaya wasu tare da annabi? Duk waɗannan abubuwan, duk da mu ba mu zo wannan lokacin ba, wani abu ne guda ɗaya, wani abu ne guda ɗaya shi ya jawo sahabbai kowane lokaci da annabi ya motsa sai su ce labbaka ya Rasulallah, labbaika ya Rasulallah, amsawa ka me kake so a yi? In yaƙi ne suna gaba, duk abin da yake nasa su ne gaba gaba, sai dai a mutu akan annabi. To me ya jawo? To wannan abin da ya jawo ikon Allah da kuma rahama ta Allah, sai sa abin da ya jawo suke haka, mu ma muna da shi. Allah bai ban mu a baya ba. Shine so ɗan uwa, san su da annabi ne yasa ba su iya barin annabi a cikin dukkan abin da ya shiga ba. Wallahi mu fa, mu ma Allah duk da ba mu zo lokacin sahabban ba, sai ya ba mu wannan san, muna da shi. Ba mu zo ba amma muna da shi, mun yi musharaka da su a wajen wannan so din. Illa iyaka irin nasu daban, irin namu daban, sai mu yi haƙuri da cewa ba za mu kai su ba, ba za mu kai irin nasu ba. Wannan kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah shine mai fadala yayin da yake so. Sai dai mu sani namu san ma wannan da muke wa annabi, da ba mu zo gaban annabi ya ba mu shaida ba yanda ya ba sahabbansa shaida, to ya ba mu irin tamu shaidar. Ya zo a hadisin Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba wa sahabban nasa labari cewa akwai wasu mutane masu tsananin soyayya gare ni za su zo, amma sai bayana. Kamar sun tambaye shi yaya za a gane su in sun zo cewa su ne mafiya tsananin soyayya gare ka ya Rasulullahi? Ya ce za ka ga ɗayansu da za a ce zai ba da iyayensa da ‘yan uwansa da kowa nasa, da zai ba da duk dukiyarsa a kaina, zai bayar akan ya ganni. Su waye in ba mu ba? Su waye in ba mu ba? Babu abin da ba za mu bayar ba fansa gare ka ya Rasulullahi. Saboda haka ashe da Allah bai kawo mu wancan lokacin ba, ya kawo mu wani lokaci da kuma ya yarda mu musharaka da su waɗannan sahabban bayan Allah cikin wani abu, kuma annabin ya san za mu musharaka har ya ba mu certificate. To.
Yan uwa, ai kun ga ba a yi sakaci wajen wato rasa motsa, daina motsa irin wannan abin da muke da shi na shahada daga annabi na soyayya ba. Karka ce ka zo maulidi ya ishe ka kana son annabi. Eh, ka zo maulidi lalle alama ce ta kana son annabi, don wani bai zo ba. Kuma ba mu ce baya son annabi ba, amma dai kai kuma ga ka alama ka mun gani, shi kuma ba mu san tasa alamar ba, shi ya sani, to shi kenan ta ishe shi. To ba wannan kadai ya kamata ya zama kai masoyin annabi a same ka shi kake da shi kadai ba, ka zama kana motsi a cikin duk abin da zai ƙara ka a cikin soyayyar annabi, ka tsaya kansa. Domin akwai abubuwa da yawa waɗanda su suke zama da baibayi na hana ɗan adam tafiya ya ƙaru a cikin san annabi. Akwai kuma abubuwa da yawa wanda suke tunkuɗa shi ya tafi cikin san annabi. Kuma da za a ce ka wayi gari duk abin da yake na motsin da zai ƙara ka cikin san annabi shi kake yi, duk abin da zai dabaibaye ka bai bakka ka so annabi ba ka bar shi, kai ta yin wannan har a tashi alkiyama, kai shekara 100 kana yi, sai ka ganka maza na gabanka, maza suna gabanka. To ina ba kai hakan ba? Kana ina? A ina kake? Za ka bata a rubibi in kai wasa. Kana masoyin, amma masoyan na gabanka. To dan abin da kuke ganin wannan ba abu ne na wasa ba, ba abu ne na sakaci ba. Kai ma ka sani abin da Allah ya ce yana yi da shi, kai ma ka zo ka ce ni ma ina yi wannan abin, ka ce sassauƙa ne? A'a, Allah fa soyayya yake yi a wannan muhalli. Har ma soyayyar da Allah yake wa annabi bai furta kalmar ba, dan duk cikin Alƙur'ani kamar yadda ake faɗa ba inda Allah ya saki cewa ina son ka ya Muhammadu. Me yasa? Gashi ko ya ce yana son annabi Musa, alqaitu alayka mahabbatan minni. Gashi ya ce annabi Ibrahim, ittakatu Ibrahim khalila wa takhadha Allahu Ibrahim khalilan, amma bai faɗi cewa ya riki annabi Muhammadu khalili ko habibi ba a cikin Alƙur'ani a fili, ma'ana a fili. To me yasa? Saboda soyayyar da Allah yake masa, kalmar wannan ta soyayya, to tasa soyayya tana gaba da ita, tana gaba da ita. To da wace kalma za a fara? Kai masoyin annabi, mabiyin annabi, idan ka bi annabi, ka so annabi, a cikin Alƙur'anin mai Allah ya ce zai maka? Fatabi'uni me yuhibbukumullah. Sai Allah ya saki kalmar soyayyar akan ka kai masoyin annabi. To shi kuma annabi sai a ce shi ma ana son sa, ba da ɗaya ba kenan. Kawai bin annabi kai an ce an saka maka kalma ana son ka, to shi kuma annabi sai a ce ana son ka shi ma, ana gaba da nan. To yan uwa, akwai malamai da yawa, kuma dama dai walimar ita ce muhimmiya da haɗuwa da fuskoki. Kalmomi wannan malamai suna jefawa ne da kuma irin mu don ƙara motsa kawunan mu a cikin abin da ya tara mu din. To da wannan nake fata yan uwa, Ubangiji Allah ya albarka ga irin wannan tarurruka, kuma Allah ya sa yadda nake ganin waɗansu fuskoki waɗanda suke cancanta su ma su dinga irin wannan ɗin, su ɗosana su je a ta yi, wanda suke kuma su ci gaba da yi. Da wannan nake fatan Allah ya albarka, Allah kuma ya ƙara lafiya ga walidi, da kuma mu kuma Allah ya ba mu lafiya, da duk inda aka motsa mu ma mu motsa mu bi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. An saurari wannan jawabi mai tsama jiki daga bakin Dr. Nasiri Abubakar.